Assalamu alaikum mai sauraron wannan gida mai albarka a cikin shirinmu na Ido Ba Mudu Ba Amma Fa Ya San Kima. Shiri ne da yake zaburar da al'umma maza da mata ma'aurata, musamman samari da 'yan mata, akan irin abubuwan da za su yi la'akari da shi wajen inganta zamantakewarsu, musamman tun daga neman aure, haife-haife, tarbiyya da dai sauransu. Burin wannan shirin ne ya tabbatar da ganin cewa ma'aurata sun fahimci juna domin zaman aure mai ɗaurewa da ganin an karkaɗe yawan mace-macen aure a cikin al'umma. Kamar yadda muka saba a wannan gida mai albarka, muna tare da babban malami, Malam Lawan Adam Giginyu. Malam, barka da shigowa wannan gida mai albarka.
Hajiya Rahma da sauran masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Aminu wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hajiya Aisha Aminu Ahali, barka da shigowa.
Anti, barka ka dai.
Barka.
Masu sauraro, assalamu alaikum.
Aminu wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, a shirinmu da ya gabata, watan satin da ya gabata kenan.
Haka ne, Hajiya.
Malam, mun yi magana akan nishaɗantar da miji.
Gaskiya ne.
A'a, ai salon daban-daban, salon kala-kala, sai wadda ta iya, idan bata iya ba ba za a tafi da ita ba, za a batta a baya.
Gaskiya. Haka yake. Shine Wallahi gaskiya Gaskiya ne.
Da fatan mai sauraro zai matso kusa da akwatin rediyo domin sauraron wannan shiri mai albarka, Ido Ba Mudu Ba Amma Fa Ya San Kima. Mu ji ta yaya uwar gida take nishaɗantar da mai gida domin ta sa masa farin ciki.
Daidaiton matsayi ma ido kan leƙawa, ko da baya kaiwa wajen iya hangowa, akwai tsani wanda ake.
Ta malam, barkamu da dawowa, mun ɗan shakata. Malam, mun dawo gare ka.
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salam ala rasulullah wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila middin. Hajiya Rahama, yau za mu shiga gaba ta tara ne.
Masha Allah.
A cikin shirinmu nake zamar masa mage.
Sai ya zama miki zakara.
Shine magana, shine taken.
Malam.
Idan kika zama mage, to sai ya zama zakara.
Zakara.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya iya mana.
Ba da hatsi ka ci tsakuwa.
Shine zai iya, amma sai an cika masa sharaɗi.
Zai iya. Amma fa sai haka yake, malam. Masha Allah.
Zai iya. Shi namiji ba abin da ba zai iya yi wa mace ba.
Allahu akbar.
Matukar ta cika sharaɗin ya mata. Ba abin da ba zai ba.
Masha Allah.
Sharaɗin ne ake gaza cikawa.
Shine nan wahala take.
Shi yasa maza har ake ganin maza yanzu sun zama wai maza maza.
Hajiya Aisha.
Ko talasuru.
Yawa.
Ko kin manta da talasuru ne?
Ban manta da talasuru.
Wai ragewa ta yi kartewa.
To, ai abin da ya sa ne, ka san sai ana hattara.
Gaskiya ne. Allah ya sa mu.
Ka san akwai maza, akwai maza maza.
Gaskiya ne. Ai abin da ya mai da maza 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 abu biyu ne.
Allahu akbar.
To.
Zamanin.
Ikon Allah.
Yanayin da zamanin yake.
Gaskiya ana cikin wani
Da kuma matan. Su suka mai da maza maza maza.
To.
Matan ba su yi wa maza abin da za su tsima su. Su zo su yi musu abu suna rawar jiki.
Allahu akbar.
To kin ga an samu rauni. Amma mata irin na da Yawwa, mata irin na da da zaki ga duk hidimar rayuwarta ta dora mai.
Yanzu rawar jiki sai cin magani. Wani ma yana yi yana shi ke da Allah ko?
Shine magana. Allah ya kiyaye.
Dan bana ce yana Allah ya isa.
Ai akwai ko masu yin Allah ya isa.
Yana yi yana Allah ya
Masu tsinuwa ma akwai su.
Akwai su, malam.
Allah su ji suna da ashariya.
Akwai. Wallahi akwai.
Duka akwai. Allah ya kiyaye.
Amin.
Ai mazan su ma kala-kala ne.
Shine magana.
Akwai kuma masu haƙuri, masu juriya.
Insha Allah. Duka akwai su.
Duk abin da ta yi zai kau da kai.
yawa ma Anti, sun ma fi yawa.
Sun fi yawa haba yanzu kuwa Su suka fi karanci, Hajiya Aisha.
Su suka fi karanci dai.
Ai da yake kin san ruwan da ya dake ka.
Ai, wai mutum Shi ne.
Da shi ne ruwa.
Shi ne ruwa ko?
Ai.
To Allah ya sa mu dace.
Amin malam.
Za mu hau gaba ta tara. Ki dinga nuna kin damu da mijinki.
Masha Allah.
Sai ya yarda da ke.
Masha Allah. Haka ne, malam.
Yawwa. Ba yadda za a yi mijinki yarda da ke ba ki nuna kin damu da shi ba.
Gaskiya.
To me dalilin ma da zai yarda da ke? Ai shi ma ya shirme in ya yarda da ke ba ki damu da shi ba.
Gaskiya.
Ya ba shirme yayi mana. In dai kina son yardan miji, to ki nuna Yawwa.
Sai kin damu da shi.
Ki nuna kin damu da shi. Menene damuwa?
Yawwa malam. Tambayar da zan yi kenan.
A yi ta'arifin kenan, Malama Aisha. Shine ki shiga cikin sha'aninsa gaba ɗaya.
Masha Allah.
Ki yi ruwa da tsaki. Shine kin damu da mutum.
Komai nasa kawai kina ciki.
Kina ciki.
Yes.
Allahu akbar.
Farin ciki, damuwarsa, ci gabansa,
Kina ciki. Kina ciki. Komai kina ciki.
Komai.
'Yan uwansa,
Kina
Komai.
komai kina ciki.
In zai faɗi, ke ce zaki taro shi.
In zai
Allahu akbar.
Kada ya kai ƙasa. In zai tashi, ke zai dafa ya miƙe. Sayyidina Rasulullahi
Mata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya yi wa Sayyida Khadija wani kirari a lokacin da Sayyida Aisha ta so ta ja da ita.
Allahu akbar.
Sai mata zai wa Khadija wannan kirarin lokacin da Sayyida Aisha ta ce, "Kana ta tuna wacce ta koma ga Allah bayan Allah ya baka wacce ta fita."
Allahu akbar.
Madadinta,
Shine a yace wacce ta fi Khadija, wacce ta fi Khadija.
Allahu akbar.
Ce ba dai wacce ta fi Khadija ba.
Har
To anan ne sai faɗa abu uku.
To.
Yace na farko, Khadija in duk duniya sun hana ni, ita za ta bani.
Allahu akbar.
Bi ma'ana kuɗinta sun ƙare a hidimar Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Attajira ce, biloniya, amma haka ta shimfiɗa wannan kuɗin, Annabi ta taka su yana da awar addini.
Allahu akbar.
Ita za ta ba da kaza, ita za ta yi kaza, ita zancen kula da gida daman gaba ɗaya ma nata ne.
Ina matan ne?
Shi ne.
Da fatan suna tare da mu.
Nasu nasu ne.
Wa'anda dan gishiri ma kurin ta saya ta zuba a miya, sai ta da in mai gida da sai ta ce kuɗin gishiri.
Sai ta ce, ina kuɗin gishiri, ina kuɗin kanwa.
Mafi akasarin mata a yanzu, malam, namiji nasu ne, amma nata
Ikon Allah. Nata nata ne.
Nata ne.
Nasa namu ne.
Ai dama ai karatun kenan.
Nata nata ne.
Allahu akbar.
Anan kuma suke faɗuwa.
To malam.
Anan suke kaiwa ƙasa.
Malam, kirari na biyu.
Na kirari na biyu ya ce in duk duniya na dogara da su ban samu madogara ba, to Khadija madogara ta ce.
Allahu akbar.
Khadija madogara, in na dogara da ita na samu madogara.
Allahu akbar.
Abu na uku da ya faɗa, ya ce in duk duniya zan faɗa su ƙi yarda, idan na gaya Khadija za ta
Za ta yadda.
To.
In kowa ba zai imani da abin da na zo da, Khadija za ta
Ita ta yi imani.
Allahu akbar.
Malam, dama gabar da nake so in ji yana daga cikin lukutocin matsalolin matan yanzu.
Yawwa. Gaskiya ne.
Rashin yadda.
Rashin yarda da miji.
Shine kuma ya buɗe musu ƙofar tashin hankali, rashin nutsuwa, rashin jin daɗi da walwalar rayuwa gaba ɗaya.
kuma da wahala,
Saboda duk mace yanzu, malam, ina faɗa, maza sun yadda da mata.
Allahu akbar.
Maza sun yadda da mata. Na sake faɗa in ce za ki yadda da ni, maza sun yadda da mata.
Sake maimaitawa har sau uku. Na gode.
Amma mata ba su
Yadda da maza ba. Haka ne.
Yana daga cikin kuma abin da ya buɗe ƙofar rashin jin daɗi da nutsuwa. Duk matar da bata yadda da mijinta ba ta taɓa samun nutsuwa da shi.
Kuma
Babu natsuwa a rayuwa.
Kuma idan ya gane, To zai gane ma.
Zai gane. Zai ma gane. Ai shi yana da hankali, zai gane.
Tunda kullum ina faɗa, malam, noti guda biyu, kamar yadda malam ka karanta mana kuma muka yadda mu ma mun gamsu cewa su ne kamar notin da yake kamar wasu kusoshi ne da suke ɗaura aure, suke kulla shi, fahimtar juna da yadda.
Shi ne.
To mata sun kulle ƙofar su fahimci miji, sannan sun kulle wa mijin ƙofar ya fahimce su. Sannan mata ba su yadda da mazaje ba.
Haka.
Sannan ba sa ba da ƙarfin gwiwa ga namiji ya yadda da su.
Haka.
Saboda in kika ga namiji bai yadda da mace ba, to ita ta buɗe ƙofar da yake yadda da ita.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma asali namiji ya yadda da mace.
Ai shi farko da man yarda yake nuna, sai dai ki barar da kanki. Sannan shi ma yarda ke yake so.
Yawwa.
Sai in kika ki bashi kuma ki fuskanci barazana daga gare shi. Allah ya kiyaye.
Amin.
Saboda haka matashiyar shine matuƙar kina son yadda, ki nuna kin damu da mijinki. Mu kuma ɗaukan darasin damuwa daga wajen Sayyida Khadija, Malama Aisha, shine cewar lokacin da Sayyidina Rasulullahi
Allah ya
Sallallahu alaihi wasallam.
ya dawo daga zaman halwa da yake yi ko itikafi a kogo, lokacin da mala'ika Jibril ya zo mishi, ai da ya dawo gida cai zammiluni dathiruni, ki lulluɓe ni, ki rufe Yawwa.
Ki rufe ni.
Kuma ya ce shi yana ganin ya haɗu da shaiɗanin aljanu. Shi abin da ya faɗa ke. Menene Khadija ta taka rawa? Shine ta bashi nutsuwa, ta kuma fahimtar da shi, kuma ta taimake shi ya fita daga cikin wannan firgici da damuwa.
Sai ta yadda
Na farko, tunda suna da tarihi, tunda akwai magana a Taura da a lokacin akwai Injila, sun san yaya bambancin mala'ika da aljani. Haka malaman tarihi suka ce kawai cewa ta ya Rasulullahi, matso kusa da ni. Ya zo kusa da ita, sai ta ce, sai ya ce ai gashi nan ma ya biyo ni, gashi nan ma ya biyo ni.
Sai ta ce yanzu kana ganin sa? Ya ce, ta ce eh. Sai ta cire lullubinta. Tana cikin lullubinta sai ta tambaye shi ka gan shi? Ya ce a'a. Sai ta mai da lullubinta sai ta ce ka gan shi? Ya ce eh.
Allahu akbar.
Daga nan sai ta ce na musu ne. Ta ce wannan mala'ika ne ba aljani ba ne. Ya ce domin da aljani ne da ya ga tsiraici zai daɗa tahowa ne. Amma da na cire lulluɓina ya ganni, to da yake mala'ika ne kaucewa ya yi.
Allahu akbar.
To daga nan ta tabbatar masa. Sannan sai ta masa wata magana ta hikima. Ta ce kaga kai kana sada zumunta, kana taimakon mutane, kana kaza, babu yadda za a yi shaiɗanin aljani ya nasara a kanka.
Muhimmi sai ta ƙarfafa mar
Allahu
Shi ne.
Ta ƙarƙafa mai gwiwa.
Ta ƙarfafe shi gwiwa.
Ka san abin da mata kuma ba sa yi.
Allahu akbar.
Ba su iya ba.
Wata mata wai mijinta ya zo ya gaya mata wai an kai shi ƙara ana bin sa bashi.
Sai dai sun iya sare gwiwa amma ba su iya
Ta ce ya dame da mata, ni me yasa na ga ka duk ka damu ka kasa bacci? Sai ya ce wallahi ƙara kuɗin nan da muka yi harka kaza aka. Ta ce cap ai ko ba ka yi bacci ba.
Ah,
Ƙara gurin alƙali wallahi prison kawai. Prison
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La hawla wala
kawai malam sai jini ya haye.
Ai dole.
Sai aka kai shi asibiti.
Dole jinin sa ya Inna
Washe gari ya dawo gidan ɗaya matar, ɗakin ɗaya matar tunda
Su biyu ne kenan.
Wacce ta san kanta.
Ta kwantar da hankalin ki ce, ta ce ai ba ce ai ba magana kwantar hankali, kin ji kaza. Ta ce au kawai dan kana ana bin ka bashi an kai ka ƙara sai ya zama hankalinka ba zai kwanta ba. Ta ce wai me ka fahimta game da alƙali? Ta ce shi ita fa an ƙirƙiri kotu ne saboda maslahar mutane.
Gaskiya.
Ta ce kuɗin nan ka san da shi, ba ca kai ka cinye ba.
Allahu akbar.
Ka san da kuɗin nan kuma ba matsala aka samu a harkar kasuwanci, in ka je bayani za ka yi wa alƙali, abinda alƙali zai iya tambaye ka ya ce nawa yaushe za ka biya shi Ta ce ai yanzu in ka je gurin alƙali wani freedom ma za ka samu kaza.
Yaushe iya biya.
Na yanci.
Yana fitowa sai ya ce ke kar ki ƙara shiga harka ta, kan na ƙara zuwa da magana ki samun baki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga wannan ai To yawancin mata wancan suka iya.
Wancan suka iya.
Haka ne. Haka ne.
Sun iya sare gwiwa amma ba su iya ƙarfafa gwiwa ba.
Yau. Ba su iya ƙarfafa gwiwa.
To a lokacin ma ita bayan wannan fa da ta yi, Malama Aisha da Hajiya Rahama, sai da ta ce to bari in kai ka wajen ɗan uwana malami ne.
Allahu akbar.
Masanin attaura, ka je ka bashi bayani. Domin ne wato bayan ta yi nata sai da ta nemo wanda zai ƙara domin annabi ya samu nutsuwa.
Sai kuma samu nutsuwa.
Allahu akbar.
Allah ya sa mata kuna kusa,
Aka yi samu nutsuwa. Allah ya dace.
Allahu akbar.
kuna ji kuna kallo kuna saurare.
Allahu akbar.
Allah ya iya mana.
Kuma Allah ya
Malam sai ka tuna min da wata 'yar uwata. Ita ma makamancin abu ne ya samu mai gidanta.
Na'am.
Irin masu so su karɓi bashi suka zo. Da suka zo suka ce gaskiya su sun gaji da gobe jibi gata.
Haka.
Bai biya ba.
Na'am.
Yana zuwa dama bai sanar da uwar gidan ba. Yana zuwa sai ya sanar da ita. Sai ta ce au wannan ƙaramin abu. Sai ta ciro takardun filinta ta ce ga fili na maza ka san inda filin nan yake. A je a sa a kasuwa ka kai musu kuɗinsu. Wallahi malam.
Ji jaruma.
Allah yar halal.
Wallahi.
Wannan ita ce.
Har yau tana nan suna tare. Kowa zai kai mata hari a cikin 'yan uwansa zai ce baku isa ba. Na zo neman taimako ba wanda ya taimaka min.
Gaskiya ne. To shine ai an damu da mutum.
Ai shine malam
Shine damuwa da miji.
Shine damuwa.
Ta damu da shi. Kuma wato malam ita wannan bayan damuwan ma hadima ce.
Wato idan Wannan
Ba kaɗan ba kuwa.
Mata da fili. Ka san yanzu
wato nurin ala nurin.
Nur. Alhamdulillah.
Allah ya sa
Ai akwai su malam.
Akwai.
Ai To daga cikin abin da mace za ta gane namiji yana namiji da kake ganin shi yana da kwanya.
Akwai ana samu.
Yana gane abubuwa. Ba wai dole sai ya zo ya gaya miki ba. Ba wai sai miki ba, amma yana sanin daidai ya san ba daidai ba.
Ƙwarai da gaske.
Abubuwa da yawa kallo yake kau da kai. Ba komai yake magana ba.
Sai kamar bai gani sai a ce ba shi da kula.
Amma kuma ya san komai.
Shi baya lura, amma yana sani.
Allahu akbar.
Saboda haka namiji ya sani duk matar da take damu da shi yana shigowa gidansa farkon abin da take kallo idonsa take kallo.
Haka ne malam, ta ga yanayin idanun mai gida.
Saboda ido yawwa, Ido baya karya shi.
Da wani yanayin ya shigo gida. Ina.
Shi ido baya karya.
Babu.
Yawwa, in ya shigo da damuna da damuwa, yawwa.
Ce labarin zuciya a tambayi
In ya shigo da damuwa idansa a idansa za ta karanta. In ya shigo da rashin lafiya a idansa za ta karanta.
Allahu akbar.
In ya shigo da yunwa a idansa take gane.
Haka ne malam.
In ya shigo da gajiya a idansa take To wata ma sai ta shekar ba ta taba kalle, ba taba tsaya ta kalle idon
Duk a ido za ta gane.
In kaga ta kalli ido na tuhuma ne.
Yawwa, za ta to.
Eh, na tuhuma ne, ka san?
Za ta ce wai da wa na ganka kuke tsaye a waje.
Yawwa.
Mata ba kulawa suka iya ba yawanci malam, tuhuma.
Yawwa.
Za ta kalli idon, amma fa ita binciken da take na daban.
Yi mana. Ba alheri take nema ba.
Allahu akbar.
Yawwa.
Haka ne, haka ne.
Gazawa take nema.
Kuma dama duk abin da kake nema shi kake gani.
Shine.
Allahu akbar.
To wannan shine alamar damuwa. Ki shiga cikin baccin mijinki, ki shiga cikin farkawarsa, ki shiga cikin fitarsa, ki shiga cikin shigowarsa, ki shiga cikin cinsa, ki shiga cikin shansa, ki shiga cikin kwanciyar shi, ki shiga cikin hutawarsa, ki shiga cikin hirarsa, ki shiga cikin komai nasa.
Allahu akbar. Shansa. Allahu akbar.
Shine an damu da mutum.
Allahu akbar.
Kin ga wata ai da aka yi wa mijinta rasuwa, da ta je gidan rasuwar, wai saboda tsabar ta nuna damuwa, abinci ma ta ƙici don ta nuna ta.
To kuma malam, kar ulcer ta
To malam, to kan kuma yunwa ya.
A wai ai ɗan kaɗan ta biga, sai da ta fito ne sai ta samu wani wuri, sannan ta samu ɗan abin da za ta zaɓa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda a taya shi damuwa.
Eh, to
To yanzu ya za yanzu yana ganin ta ai ya san bata ci ba.
Allahu
Kuma ya san dalilin wannan abin ne.
Allahu akbar.
Ina ga wacce ta je gidan ta buɗe ciki, aka zube mata baho ta cinye.
Tana wannan za a zuba mun.
Kuma yana ganin ta.
Eh, ai,
Tana zaɓa.
Tana zaɓa, ta ce wannan za a zuba mun.
Tana zaɓa. Ni Ka san malam, har yanzu har yanzu ina tuna wani abu da aka yi mana mutuwa.
Allahu akbar.
Ba abin da ya fi tsaye min irin masu zaɓar yana daga cikin abin da na ji na
A zuciya. Abin da za su ci.
Ko kaga ana rububi.
ji ciwo ya karyan zuciya da na ga mutane suna rababin abinci.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Suna zaɓar wanda kuma ya kamata ya taya ka jimami. Gaskiya malam, na ji daɗi da ka faɗi wannan gaba.
A'a, haba ma.
Ai,
Har yanzu akwai wanda ina jin ciwon saboda ni a nawa ganin sun cancanci su taya mu jimami. Amma su sai suke tarba
Ta abinci suke kur. Allahu akbar. Rayuwar kenan.
To mata.
To wannan kin ga ko a nan ma wannan fa abin da ta haka za ta yi a wajen mijinta.
Kwarai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka za ta ai damuwan nan mafi yawan ma mata na zata sun ma san da a nuna damuwa ga miji.
Malam
Gaskiya malam, in ma sun sani ba sa ɗaukar ta abu.
Sai ɗaiɗaiku.
Ka san su mata akwai abubuwan da ba su ɗauke shi wani abu ba.
Kalilan ne Kuma yana da muhimmanci.
Kawai wani ma suna ji ne kawai sai su bagar da shi. Wani lokutan kuma malam, nakan yi mana uzuri da ba mu fahimta ba. Idan har baka sani ba, ba za ka yi ba.
Faqidu shay la yuti.
Da yawa na san yanzu wannan faɗar da kai akwai masu gyarawa da yawa.
To Allah ya sa a gyara.
Saboda mata, dan ƙara yaban mu a wannan lokacin, muna son mu gyara kuma mun canja.
Allah ya sa.
Duk abin da ka ji in dai ka faɗa ka ce wannan dan zai faranta wa miji, mata za su yi kawai abin da ba su yi tantancewa ko tsefewa.
Wallahi da mace ta san muhimmancin nuna damuwa da miji, da ta kashe ko nawa ne an koya mata yadda ake damuwa da miji.
Eh,
Allahu akbar.
Ko nawa ta kashe ba ta yi asara ba.
Gaskiya.
Na ɗaya, za ta sai aljanna da nuna damuwan nan. Na biyu, mijinta zai zama nata.
Haka.
Domin da zarar miji ya yarda da ke, to
Magana
An gama.
ya zama naki.
Ai, yadda ita ce tushe.
Allahu akbar.
Ya zama naki. Su da na zamani inda kuskurensu yake, wato abin da miji yake da shi suke so su mallaka, ba mijin ba.
Ba mijin ba.
To shi ko in kika mallaki mijin, kin mallake shi da komai nasa.
Da abin da duk wani abu da ya alakanci da kai da kaya aka ce
Komai.
Komai.
don wuya.
Mallakar wuya.
Kuma in kika yi ƙoƙarin su kin mallaki abin da yake da shi ba shi ba, ba za ki mallaka ba, ba zai baki ki mallaka.
Ba za ki Ba zai bari ba.
Allahu akbar.
Ayin ana neman kamar yadda kake faɗa malam, ƙeta, to namiji ya gane inda kika dosa.
Akbar.
Wannan mu za a yi bulala ko?
Allahu akbar. Allahu akbar.
To ai To ai shine.
A'a, ya gane baki da kirki ne. A'a, an kika ci inda kika dosa ya keta, ai kenan ko kawai baya son ki da alkhairi.
To, To malam
Idan kina son ki ga ƙetan namiji da rashin tausayinsa, Yawwa.
To ki zama mara kirki. Ya gane ba shi kika damu da shi ba.
Yawwa.
Wani abin sa kike so.
Ko ki je ki tozarta shi, ko ki ci masa mutunci, ko ki wulaƙanta shi, ko ki tona masa asiri, a nan za ki ga rashin mutuncin ɗa namiji.
Wallahi.
Domin ba a yi shi da tausayi ba, wild animal ne muna faɗi.
Allahu akbar.
Dabbar daji ne.
Ai malam ka sake maimaitawa.
Ba ganye yake ci ba, nama ne.
Wai ran nan na faɗa wata ta tambaye ni
Satin da ya gabata ma malam ya sake maimaitawa.
Ai haka ne.
Wai wata ta tambaye ni na ce
Ai ko ajin nan Ka'aba mutum yake, in aka ƙure shi dai namiji ne, to halin dabbobi zai.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Halin zakoki zai.
Wai wata baiwar Allah ta tambaye ni malam, na ce shi namiji kamar dabbar daji ne. Wai yarinya take ta maimaita, babanta ya da ta ce ka san abin da ta ce da maza? Wai fa ce namiji dabbar daji.
Dabbar daji ne.
Na ce ai ba irinsa ba. Ai kala kala ne.
Shine ai abin da ake nufi da dabbar daji shine ita dabba in tana Yawwa, in tana dawa ba a hora ta ba, to fa ba ta da boundary.
Sani- ba sani ba sabo. Ba sani ba sabo.
Allahu akbar.
Amma idan aka yi mata horo kuma ta yadda, To raƙumi da akala ce.
Ta tashi fitinar sai ta sarrafu. Ita ce, haka yake, haka yake.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya sa mu dace.
Ki damu da lafiyarsa, ki damu da jin daɗinsa, ki damu da addininsa, ki damu da tattalin arzikinsa, ki damu da komi nashi.
Nashi.
Yawwa, in kika yi haka dole zai yarda da ke ne.
Allahu akbar.
Idan ya yarda da ke, da shi Da shi kansa da duk abin da ya mallaka, zai ga ba komai ba ne.
Zai sadaukar da komai a gare ki. Zai Haka.
Ki yadda kike so, saboda an yarda da ki, ki yadda kike so.
Allahu akbar.
Kuma malam da kai zancen lafiyan nan, sai ka tuna wai wata ta ce wai shi so yake in bashi da lafiya a kula da shi ai wa sai ya shagwagwabe, amma kai in baka da lafiya ya taɓa ɓacin rai.
Yi mana.
To, malam, a irin zauren mu ne na mata ana tattauna.
Na'am.
Sai wata mata ce ai ni fushi ba yake, sai wata ta ce sai na fuskanci kamar ɗabi'un maza idan mata ba su da lafiya sukan ji wani yanayi na rashin jin daɗi, amma shi kuma so yake a kula da shi.
Na'am. Wato Aikin gaga ne, shi namiji ba a yi shi ne ya reno ba.
To.
Bai iya tarbiyya ba.
Allahu akbar.
Saboda haka shi bai iya jinya ba.
Yawwa, to shi ake tarbiyyantarwa, shi ake raina, kuma shi ake
Yawwa,
Komai da komai.
jinya.
Shi ake
To mata kuna
Shi ake wa.
Shi idan bai da, in ke baki da lafiya, kawai shi abin da zai iya kuɗin yadda za ki samu lafiya.
ba da kuɗin zuwa
Allahu akbar.
Wani magani yake wallahi daga
Wani ma fa ba iya zuwa.
Wani ma ba zai ma bayar da kuɗin zuwan ba.
A to wannan kuma ai mara kirki ke in dai yana da shi.
Ai malam, an yi wani abu da aka yi aka ce wai idan ka shiga gida, kai idan ka je asibiti, ka ga mace an riƙo ta an ajiye a daidaita sahu ana sannu, an kai ta gurin likita ana zana me yake samunta, to mace ta haifa.
Yana da
Idan ka ga an ture direba da mota an ba da isasshen kuɗi an dare ita, to namiji ta haifa.
An ba da shi.
In ka je ka ga an aje buhunan shinkafa an kawo jakan leda, to namiji ta haifa. Idan ka ga da kwano an zauna ana ci, wani lokacin ma ana bata a baki, mace ta haifa.
To me hikimar? Fito mana da karatu.
Ai shine muna so mu ji karatun.
Malam, an nuna ita mace kamar yadda ka faɗa ita ce mai tarbiyya, mai koyarwa, kuma ita ta iya jinya da reno.
Haka haka.
Shi kuma namiji hidima ya iya.
Eh, haka ne.
Allahu akbar.
Ban sani ba ko ko bayanin ya
Eh, haka ne.
Yanzu kika fito da bayanin.
Wannan Ya fito da bayani.
Shi namiji hidima ya iya, musamman idan an samu wanda zai dora shi a titin da zai yi hidima.
Sosai kuwa.
Shi yasa ma ita ƙasar jinya ma aka fi son mace ta yi ai. Saboda ita tafi iyawa.
To.
Eh, shi namiji bai iya jinya ba. Ko babansa ne ko babarsa suke kwance a asibiti, to za ki ga in ya je ɗare ɗare yake.
Allahu akbar.
Eh, sai dai irin su su ba laifi gaskiya, alhamdulillah.
Ɗari, ɗari.
Su za ka ga sun iya jinya malam.
Su waɗannan ai da yake su na musamman ne.
Su ba su da yawa.
Ba su da yawa.
Dokin mai baki.
Allahu akbar. Ta da fatan ana tare da Kano FM a cikin shirinmu na Ido Ba Mudu Ba Amma Fa Ya San Kima.
Allah ya sa mu dace.
Kafin mu koma sashenmu na labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, mu kawo muku takaitattun labaru. Mala, bari mu ji kaɗan daga gurinka.
Masha Allah. Na'am. To muna karkare ko mu tafi dai muna tafiya ɓangaren damuwa ɗin nan ko? Abinda ake nufi da damuwa da miji, kar ki ringa nuna masa damuwa kuma bai san kina nuna ba. Kin san akwai waɗanda suke wannan kuskuren.
Masha Allah.
Tana nuna damuwar, amma wallahi mijinta bai san ta ne ba.
Haka ne malam.
To kin yi a wofi, amma kina da lada wajen Allah.
Malam, bari mu koma sashenmu na tallace-tallace na wannan gida mai albarka. Malam, mun dawo daga sashenmu na labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyo Kano, Malam. Barkamu da dawowa, Malam.
Insha Allah.
To malam, kana bayani.
To Ai tattarewa za mu.
Ja mu je. Kafin mu ba su dama.
Mu dunkule domin su shigo mu ci gaba da tattaunawa da su.
Masha Allah, masha Allah.
Mu ji waɗanda suka iya damuwa da maza.
Da miji.
Mu ji waɗanda ba su iya ba.
Allahu akbar.
Eh, Allah ya sa mu dace.
Amin malam.
Abinda za mu dunkule shine da na faɗi dama muka tsaya, shine duk abin da zaki na nuna kin damu da mijinki, ki yi ƙoƙari ki ringa yi ya san kina yi.
Masha Allah. Masha Allah.
Domin Allah shi ya san gaibu.
Haka ne malam.
Shi ɗan adam zahiri ya sani.
Allahu akbar.
In duk yadda kika kai ga nuna damuwa ga mijinki, idan bai san kina yi ba, to fa ba ki yi.
Ba ki yi.
Haka ne malam.
Allah ne kawai ya san kina yi, yana baki lada.
Wato shi nuna damuwa ga miji ba riya.
Allahu akbar.
A to ai ba wata riya a cikin lamarin.
Malam, ai suna riyan kuwa.
A ba riya.
Ba daga zuciya ba malam.
Wato bi ma'ana na wannan kuma yaudara kenan.
To an ta gaya mana akwai ɓangaren riya kenan.
Akwai masu yaudara ne.
Akwai da yawa.
Akwai masu yaudara, amma shi ki nuna damuwa da gaske kuma ki ringa yi yana ganewa.
Allahu akbar.
Domin yana karanta fuskarki, yana sauraron mai bakinki zai faɗa, yana sauraron wani motsi zaki, yana sauraron wani gudunmuwa zaki, yana sauraron wani tallafi, wani dafawa zaki a cikin komai nasa.
Haka. Allahu akbar.
Haka ne malam.
Dan Ayya, Matar da ta san kanta da za ta zauna kusa da mijinta yana cin abinci, idan ya kai hannu zai ɗau ruwa ya sha, ita za ta ɗauka ta miƙa mishi.
Ba irin masu noƙewa ba. Allahu akbar. Allahu akbar. Abin da ya karanci kenan a wannan zamanin.
Ɗagawar ta bashi ta miƙa masa, shi a wajensa ta damu da shi.
Allahu akbar.
Amma ki zo ki dangwaran masa da abinci ya karata, kila sai ya shaƙe ma ya ce da Allah a kawo ruwa. Ce ta ne ba mu ashe yana ta mamanta.
Nan faɗa ta ma manta da ruwa.
Malam, rashin damuwa da mata yawanci ke yi idan mai gida bai dawo akan lokaci ba, ya kamata uwar gida ta zauna kyam tana jiran dawowar mai gidanta.
Ka jira. Wannan haka yake.
Amma wasu munshari za su dinga kwasa har miji ya dawo ya kwankwasa ƙofa ya buɗe ya shiga ya yi wanka, bata san ya dawo ba.
Na ga ma mijin da sai hauro waye.
To kin san wannan ma da sauƙi akan wacce juya za ta ce sanda zuwa ta koma ta rufa.
Allahu akbar.
Wata ce ai kai ne baka dawo da wuri ba ni
Komai ka je abincin ka na kicin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kawai ya je ya sabin kanshi.
Allahu akbar.
Da akwai yarinyar da take zuwa training. Ina ga ai ka gane ta wannan FRR.
Na'am.
Wai sai take gaya mana cewa saurayin da zai aure ta, kullum in ya dawo tana jin shi yana baranto, suna magana, yana gida sai ce bacci take. Sai abin ya bata damuwa. Na ce to ai ba damuwa bane, ya nuna miki matsalar da yake damun Ya ce abinci nake dumamawa.
Yake damun. Allahu akbar.
Ta riga ta yi bacci. Abinci nake kaza, har sai ya gama ya ci ya gama komai zai kwanta, sannan zai kashe wayar.
Ya salam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga yana koya mata darasi.
Eh.
Kuma mai haƙuri ne. Mai kyau da kai ne.
Allahu akbar.
Wani baki saki mishi haka ba.
Haka ne malam.
To kaddara dai mai haƙurin ne.
Haka ne.
To kin ga dai kin rasa bai baki sai yadda da ke ba.
Yanzu kuma kin ga wata mata samu kafa.
Saboda baki Yi baki nuna kin damu da shi.
Ina ta damu da shi malam, biki san me zai kasance da mai gidanki ba, baya gida bai dawo ba akan lokaci.
Shi ne magana. Allah ya sa mu dace.
Ai ya kamata idanki biyu da waya a hannunki kina tuntuɓa mai gida, kana ina ne, na ga har yanzu baka shigo ba, na san ƙarfe 9 kake shigowa ko ƙarfe 10, gashi har 11 baka shigo ba.
Lafiya dai. Tun da na
12 ko da ma za ki kwanta kwanta akan kujera.
Haka ne.
Ya ki ta gyangyaɗin ki har ya zo ya same ki a haka.
Malam, ba kuma zaman jiran sa na tuhuma ba ko?
Yi dama.
Ka san mata abin da Yauwa.
Daga ina kake?
Sai a buga waya.
Ya nake jin ƙanshin turare a jikinka.
Yau.
Taran tsaran tsawon layi kaza. A'a. In za a yi bincike Anti, maza sun tsani kalmar in an buga waya kana ina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am. Haka.
Amma Allah ya sa lafiya.
Da yawan maza in kika ce musu kina ce masa kana ina, kawai kin ci min mutunci.
Yawwa.
Allahu akbar.
Ai shi a wajensa zargi ne.
Haka ne malam, haka ne, haka ne.
Zargi ne. Kana ina, ina ruwanki da wani kana ina? Kawai ranka ya daɗe, na bugo ne mu gaisa da shirinsu muka
Amma dai lafiya, yawwa.
Lafiya dai ko?
Shauransu, eh.
Shikenan.
Shikenan.
Cikin mutunci, cikin nasiha,
Shine.
Waccan magana da ka faɗa, ta
ta yanda zai gane.
Shine magana.
tushen maganan mu ta yau. Ki kula da mijinki ko ki damu da mijinki.
Ki damu da mijinki.
Sai yarda da
Mata, wannan haka yake, tabbas ne.
Na'am.
Malam, mu an mana training din.
Haka.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Allah ya sa mu
Dan girman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Anti?
Na'am.
Ki tabbatar wa masu sauraro.
Ai biki ga jinjina da nake wa malam bane.
Allah
To.
Ina so, ba na son kullum a yi ta ji daga bakina.
Allahu akbar.
Wala Allah wata za ta iya cewa ga ita wannan. To amma an ki tabbatar dan ke ma na san haƙula yaƙin.
Allahu akbar.
Sosai, sosai.
Yawwa.
Ishiru abin ki
Damuwa da miji mataki ne na taka nasara ko na samun ɗaukakar ki a gidan aure.
Haka ne, haka ne.
Wallahi lokacin Allah ya ji kan mijin Hajiya Ramsi. Da na je na ga hidimar da take a asibiti a kansa. Wallahi sai da ido na ya kusa ƙwalla.
To.
Saboda gaba ɗayan rayuwarsa kawai ita take iya fassara, tunda ba magana yake ba, yana cikin jinya.
Gaskiya.
Ita take iya kallonsa ta tunanin me yake so ta je ta yi.
Kuma yana jin daɗi.
Amma lokacin fa ɗaya tana can gefe tana danna waya.
Allah dai ya rufa asiri.
Allah ya kiyaye.
Amin malam.
So za ka ke kuma Aisha ai an san komai.
Kai mana sutura. Ai malam bana so ne in
Kawai dai mace muna gaya mata. Wallahi in dai kina son mijinki yarda da ke, to ki nuna kin damu da shi.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Ki nuna mata damuwa kuma ya yarda da gaske kike, ba yaudara ba ce. Ba san wata za ta nuna ta damu da kai daidai lokacin da ta san an ɗau albashi. In ɗan albashi.
Haka ne malam.
Abin da zan ce kenan malam. Ta damu da mijinta daidai ko tana buƙatar wani abu.
Allahu akbar.
Yawwa.
Wani ya ce idan ya ji ta fara kaya sai ya ce maula ce.
Yawwa.
Kuma in Allah yadda maula ce za ta biyo baya. Da ta fara ranka ya daɗe kaza ya ce bari ku ji maula ce.
Yawwa.
Allahu akbar.
Kuma abin da zai biyo bayan malam yana ma da yaƙini ya sani. Idan ya ga kiran waya wani abu ake nema.
Allah.
Idan ya ga an yi sakakken abinci to zai yi wata hidima.
Allah.
To akwai fa matayen da a haka mazajen ku suka fassara ku.
Wallahi.
Malam.
Duk matar da ta ciri tuta kawai a wajen miji to ta nuna ta damu da shi.
Allahu akbar.
Ki nuna da dukiyarki, ki nuna da halinki, ki nuna da jikinki, ki nuna da ɗabi'arki da komai naki, bakinki ya faɗa, aikinki ya nuna. Allah ya samu dace.
Ya nuna. Amin malam.
Amin.
Amin malam. To da fatan yan uwa mata ana tare da Kano FM akan megahertz 89.3. Kamar yadda muka saba muna tafiye da lambobi guda biyu, akwai 07026334415, sai 07026334428. Da fatan za a bugo ga malam nan zai baku amsa. Ehe, a yi tambaya mai amfani.
Allah ya sa mu
Yawwa, muna godiya. Bari mu ga waye na fari. Salamu alaikum. Barka ka dai malam, muna tare da wa? To Malam Gaddafi, to barka da shigowa ga malam nan, kana da tambaya ne Malam Gaddafi? To malam na jin ka. Sai ka ɗaga murya.
Gaskiya to batun mata dai gaskiya mutum zai yarda da su a kaso 10 za a samu mutane biyu a cikin 10 nan su ne za su yarda da mutum.
Magana yadda ce malam.
Ka ji fa malam.
Ai damuwar yake so ya fara.
Ba gani ba su ɗaya ba su biyu ba. Yawa ai lafiya.
To, an gode.
Allah ya samu. Wannan ya tabbatar da magana Aisha.
Ya tabbatar da magana Hajiya Aisha.
Hajiya Aisha.
Masha Allah.
Cikin 10 mata biyu ne suke nuna wa mazansu sun yarda da su.
Biyu ne kawai. Allahu akbar.
Ko suke neman yardan mazajen.
Yardar mazajensu. To masha Allah, bari mu ga wake kan layi.
Amma takwas gaban kansu suke.
Salamu alaikum. To, wannan mata. Salamu alaikum. Wannan mata sake ɗaukewa.
Ake san ana Jeren giya ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa yar uwa, muna tare da wa?
Barka dai, suna na Mamansi daga Wudil, ina wuni?
Ni na gajiya Mamansi daga Wudil, ya mutanen Wudil? Ga malam nan, kina da tambaya ne Mamansi?
Alhamdulillah, a bani da shi, kawai dai gudunmawa zan bada. Malam ya ce idan ka damu da mijinka kana cire tuta a gurin shi, amma akwai wanda bai son motsi ɗaya kika ga irin ba daidai ba ki nuna mishi a'a ya naga kana lafiya, sai ya ce ke ba dama mutum ya abu, sai ki ce wani waye waye waye, irin gani na ban saba gani ba, wasu ba su so.
Eh, a shazu la yuqas, a cikin mutane ana samu.
Ko malam zai iya ƙarin haske akan waɗannan mutanen?
Eh, gashi na yanzu zai baki amsa malam.
Idan ya san
To insha Allah. To irin wannan in kika ga namiji bai son a nuna an damu da shi, ba wai damuwar ce baya so ba. Kila sigar yadda ake nuna an damu da shi.
Ake nuna an damu da shi ne.
Shi ba irin wannan sigar yake so ba. Su mutane ai daban-daban su.
Haka ne malam.
Shi fa wani ma damuwa gaba ɗaya bai son magana ta shigo ciki, aiki yake so.
Aiki.
Allahu akbar.
Baya son ki ce uffan, ki dai wani abu da zaki nuna kin damu da shi kawai a aikace.
Malam, ina ga sabuwar ɗaliba ce bata ji bayananka na farko na bambance-bambance
Eh, insha Allah. Eh, bata ji wannan ba
Sannan malam, wannan tambayar dama ita ne wa mazajen.
Yawa, kuma yawancin maza suna da miskilanci na irin wannan. Idan miskilin namiji ke da shi, ai shi ba a nuna masa damuwa da baki.
To.
Da ba ruwansa da wata don ki je wani koɗa shi ko ai shi in kika yi ma haka kalubalanta ki zai. Shi so yake ga komai a aiki. Shi bai ma su cika son magana mai
Masha Allah.
Magana.
yawa ba, kake dame shi da wani.
A aikace.
A aikace kawai ki nuna kin damu da lamarinsa. Ai zai gane.
Masha Allah. Bari mu ga wa ke kan layi.
Yawa, ki gane wannan ana samun maza irin waɗannan. Allah ya samu dace.
Amin. Assalamu alaikum. Barka da shigowa. To muna tare da wa?
Suna tare da Zaharaddini Isa Dore.
To Malam Zaharaddin, Malam na jin ka.
Gaskiya shirin nan na
Ayyi Zaharaddin.
Ya tafi.
Shirin nan naku sai ta katse.
Kun ƙarasa masa.
Eh Allah. Assalamu alaikum. Muna tare da wa? Ayya, wannan ma ya sake katsewa. Bari in ba mata wannan lambar. Ɗan rage rediyon da ke kusa da kai, ɗan rage rediyo.
Ina ji na.
Ka ɗan rage rediyon da ke kusa da kai.
Na dan matsa an karamci, barka da yamma.
Barka ka dai, muna tare da wa?
Kina magana da Abdulrashid Dan Bagina, wannan kira ki kwanakin kawa.
To muna tare da kai, Malam na jin ka, ɗan Bagina.
A gari da aiki a kwana biyu a jama'a.
Alhamdulillah, jama'a rahama. Kana da tambaya ne? Malam na jin ka. To malam na jin ka.
Mace ce take waya ta mata auren shi tana waya da wani malama, ana tambaya ne me muni a matsayin namijinta na kira ta ina mata bayani, wata ce mun karya ne kuma an yi kira lambar gaskiya ne. To kuma na je na faɗa iyayenta suka ce wai karya da kuma abu ne ya tabbata haka. To tambaya na kyawun fuska irin abu.
Wato suka goya su baya, suka goya baya.
To malam na jin ka, zai baka ansa yanzu.
Amsar ita ce mata tunda mata yawa tunda matarka ce, ka kira ta ku zauna, ka gaya mata abin da baka so ta yi na daga waya. Yawwa, kila wayar da take wanda take yi wa wanda baka san shi ko zarginsa kake ko wani abu shine matsala.
Haka.
Amma tunda tana da waya a hannunta ba zai hana ta ta gaisa da yan uwanta da danginta ba.
Haka.
Kar ka yi wannan ka ce ba za ta yi wa kowa waya ba.
Kada ka yi zargi. Musamman namiji.
Amma lallai in dai wayar da ka gani ko ka ji ko ka ga saƙo akwai fitina a ciki, to dole ka ɗau matakin dakatar da wannan.
Allahu akbar.
Allah ya sa mu dace.
Amin malam.
Hanyoyin dakatarwa ita kai mata nasiha, ka nuna mata mahimmancin aure, da kuma ba zancen sa ido ba ne, ba za ka ringa sa ido a kanta ba.
Alhaka.
Amma duk abin da ita ita da Allah.
Allahu akbar.
Yawwa, na biyu wannan in wani ne kuma yake bibiyar ta, don wani lokacin ba matan ba ne, wani ne yake neman lambar ya bayar kuma a yi ta binta da lamba ɗin. To sai ka dubi ka binciki abin ka ji hakikanin yadda yake. In ka gano in shi mai mata wayar ka san shi, to kana iya masa kashedi cewa ya san wacce yake buga waya ko mata aure ce.
Matar aure ce.
Yawwa, ya sani kuma da wace manufa yake bugawa. Ka ɗan tsorata shi, ka firgita shi. In ya ƙi, shari'a tana nan. Ita ma kuma kai ƙoƙari ka nuna mata haƙoƙin zaman aure da ƙa'idojinsa.
Allahu akbar.
Eh, kuma ya zama na babu zargi a tsakaninku, domin matuƙar kuna zaune kana zarginta, to ita kuma tana nata, tana zuwa tana abubuwan da bai dace, to auren ku ba zai karko ba.
Masha Allah. Bai dace ba. Allahu akbar.
Sannan iyaye bai kamata in abu ya zo irin wannan kawai ku ɗaure wa 'yar ku gindi ba.
Yar ku gindi ba, haka yake.
A yi bincike, a yi nazari.
Masha Allah.
Dan ta faɗa da baki cewa ba ta yi, shi kuma ya ga dalilan da ya sa tana yi, ba zai yiwu shi ku gwale shi ku goyi bayan ƴarku, wannan ba daidai ba ne.
Masha Allah.
Maslaha ake nema.
Haka.
Yawwa, Allah ya sa mu dace.
To muna godiya, amin. Salamu alaikum, muna tare da wa? Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan ya cije ma gaba ɗaya malam.
Na'am.
Bari in ba mata lamba daban da za su bugo. Kuna iya lalubar mu akan 08065311205.
Ka san
Mata ku lalube mu a nan 0806531.
1205. Na ga matan ba sa samun wannan layin.
Gaskiya ne. Na ji Aisha za ta ɗan ƙarin bayani.
To muna bari mu gani, bari mu ɗau wannan.
To.
Malama Aisha. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ya ana ta samun
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wani lokacin suka yi yawa ko ko kuma network ba kyau.
Eh, wallahi yawa ne wannan ma sai kaga wannan ya ɗauke.
Wannan ya shigo, wannan ya ɗauke, wannan ya shigo, wannan ya
Wallahi. Wannan ya ɗauke. To bari mu koma layi mazan. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malamai, barkanku da rana.
A'a.
Masha Allah.
Ɗalibai dai malam da yana gurin can, mu nan ɗalibai ne.
Dukkan mu ɗalibai ne.
To muna tare da wa?
To da fatan an wuni lafiya.
Masha Allah.
Usman Rigafa da ne akan layi.
To Usman Rigafada, malam na jinka, kana da tambaya ne ko ƙarin bayani?
To, ni tambayar da nake da ita, wannan shirin an canza masa lokaci ne dama?
An canja masa lokaci. Da ka san ƙarfe 2 muke gabatar da wannan shiri zuwa ƙarfe 3, amma yanzu an canja daga ƙarfe 12:30 zuwa ƙarfe 1:30.
Eh, gaskiya ne, wallahi sau tari in na kama ƙarfe 2 sai na ji ba shirin ake ba.
Allahu akbar, kuma mun yi ta sanarwa, Rigafada.
Wallahi ban.
To Allah ya sa mu dace.
Muna godiya, muna godiya.
Sai muna tare da ku.
To mun gode, Allah saka. Yawwa, masha Allah. Bari mu koma layin mata mu ga wake kai. Mu gani. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Maman ce ta dawo.
To maman si, muna tare da ke to.
To, masha Allah.
Na gode, na ji bayanin malam, sannan kuma akwai wacce na sani.
Eh.
Ita ba ta aiki, ba ta sana'a dai, tana kula da gida komai.
Eh.
To in mijin ya mata wata kyauta haka kamar ta kuɗi, sai ta ga in ya ce gashi wannan yi wa kanki hidima, ita kuma sai ta ga in ta yi wa gidan hidima ai ba wani abun ba ne, take wani abun na gida haka ne, ko dai ta sai mai wani abun a kuɗin da ya bata, shi kuma baya so sai ya tafi shi. Dan Allah malam, ka dan taya ni bayani ko dai abin da ta yi ba daidai ba ne, tunda ce mata yi wa kanki amfani da shi, ita kuma ta ga in ta mai ma ai ba wani abun ba ne.
Eh to, amma ai tun da kika ga wato, Mamansi ta haɗu da irin mazan nan ne na
To, mun gode, Mamansi. Allah saka,
Jarumai ne.
musamman wanda su ai ya san tana yi abin da ya ce yi wa kanki, so yake ta je ta yi wa wani abu wanda bai shafe shi ba. Bai shafi gidansa ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Bai shafi abin da yake mata ba.
Asusu ko yan gwalagwalai ta siya na kadara.
Shi ne magana, ki sai gwalagwalai na kadara ko ki wa yan uwanki ko danginki ko wani can ki je ki. Shi abin da yake so kenan.
Masha Allah.
Dan akwai namijin da na sani irin wannan, matarsa ce don ta burge shi ta yi masa kayan sallah.
Allahu akbar.
Amma da ya zo sai rufe ta da faɗa.
Akwai su.
In me yasa za ta yi maka kayan sallah?
Allahu akbar. Maimakon ya yaba malam.
Shi ba shi ne zai mata ba. A ai yanayi ne, ai akwai hutsayen mutane. Shi a wajensa, shi a wajensa dan me yasa za ta ɗauko kanta nauyi?
Karanta ce.
Allahu akbar.
Shi ne zai mata.
Do, masha Allah.
Shi ya za a to irin wannan ana samun irin su, tunda ya haska mata yadda yake so ta da kuɗin nan. To gaskiya kuskure ne ta dawo da kuɗin kansa.
Allahu akbar.
Saboda shi ba haka yake so ba. So yi kuɗin da yi ta yi wata hidima da ita kaɗai za ta Yawwa.
Masha Allah. Da ya shafe ta.
Kuma malam, hidimar ma da za ta masa ai ba sai da kuɗi
Masha Allah. To da fatan maman sikin ji.
Insha
Kuɗin nan da ya bayar ya bata ne ta hidima a kan kanta. Yawwa.
Yawwa.
Kuna iya laluban mu akan watan YouTube KTV Hausa YouTube channel. KTV Hausa YouTube channel za ku ga mu kai tsaye. Kuna sauraron wannan shiri.
Insha Allah.
To bari mu koma ga wannan, bari mu ga wace ce ke kan layi. Salamu alaikum. To an sake ɗaukewa. Muna tare da wa?
Muna tare da Hafsa daga.
To Hafsat, malam na jinki. Ayi, an katse Hafsat kuma. To abin sai a hankali yau.
Ita kenan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ha. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, alhamdulillah, barkanku da rana.
Alhamdulillahi, mu ma mun taya ka godiya.
Ina wa babban malamin mu barka da wannan lokaci tare da ɗalibansa.
To malam na ji.
Allah ya sa mu dace.
Suna na Aminu Gambo A Boko daga karamar hukumar Ungogon Ungo Kurna makaranta layin IBS Karaman Bene.
To barka da shigowa, malam na jin ka a gurguje dan lokacin na hararan mu.
Wannan ya ba da adireshi.
Masha Allah. Ni dai Allah ya mun ladabi, ina da aure kuma sunan matata Zainab Sufiyana Sale.
Na'am.
Malam, wannan dan da nake da shi shine wallahi malam bani da wata matsala da matata.
Alhamdulillah. Ai tun
Na'am.
Alhamdulillah.
Ai mai babban suna ce.
Ba a jin ka, ba a jin ka, daga murya.
Musamman ma gurin ba da gudunmawa ga rayuwata da rayuwar ɗanmu Imamu Ali.
Na'am.
Allahu akbar.
Na'am.
Wallahi malam, ni dai matsala ta guda ɗaya ne, shine a duk sanda zan yi mata misali, ba da misali da wani ko wani shahararre da ya zama wani a rayuwar aure tsakanin mata da miji. Ita kuma wannan hakan yana bakanta mata rai, ban san meye dalili ba, ita ba ta son da ba ta misali. To shine nake son malam, ko akwai wata hanyar da zai dinga bani wajen nuna mata wata hanyar da za ta dinga fahimtar abin da nake son na fahimtar da ita.
Ko kuma kai ka daina
Ta ɗan yi wani kuskure ko kuma wani matsala a zamantakewa, in na ce masa kin ga yadda wane da wane, ita wannan misalin ne yana mata ciwo. Ban sani ba malam, ko ina kan kuskure ne ko kuma akwai ƙarin haske.
To Allah ya sa mu dace. Allah ya To, Ƙarin bayanin da zan ma kawai, akwai matar da take da zafin kishi.
To to sakun ne ka ji malam yanzu zai baka amsa.
Kishinta ya kai ga idan har za ka yi misali da wata, to kamar ita ka wulaƙanta ta ne.
Gaskiya ne wannan.
Yawwa, kawai kai ba da labarin, in gyara ne ka yi mata gyara kawai.
Shi kenan.
In so kake ka yi ba mata, ya ba mata kawai, in saita ta saita ta, amma ba za ka ce kamar yadda Yawwa.
Ka yi misali da wasu ba. Ka yi misali da wasu.
Ta za ta ga ita kamar ka tozarta, kawai kai can taku za ka canza.
Ko ka raina nata.
Kuma ka ce tana bakin ƙoƙarinta.
Allahu akbar.
Saboda haka kawai approach ɗin da kake mata ne bai mata ba. Kawai ka canza approach, ka daina bata misali. Ai akwai mata namijin ma da in kika zo kika ce ita ko wancan mijinta ne mata kaza da kaza, to kin taɓo rigima, kin taɓo gidan rina.
Shikenan, kin rusa shi.
Allahu akbar.
Sai miki kaca kaca, dan me isa zaki kwatanta shi da wani gida ko da wani?
Allahu akbar.
Eh, ai mijin wancan ai shi har wanke wanke yake mata. Ce wani zazzagin ta zai ce dan me isa zaki kwatanta shi da ce shi?
Ke wancan ke?
Ai kowa daban yake.
Eh, masha Allah.
Shi ma daban yake. To ita ka ringa mu'amala da ita yadda take so.
Ga wata nan.
Allah ya sa.
Aminu alaiki salam, ɗan rage rediyon da ke kusa da ke.
Barka da rana.
Barka ka dai, malam na jinki a gurguje.
Ya aiki, na muku fatan alkhairi.
To muna godiya, malam na jinki.
Masha Allah.
To, sai an jima.
Malam na jinki, kina da tambaya ne?
Fatan alkhairi.
Ayya, fatan alheri ne malam. Yau muna da tsaraba ne, na ga lokacin na hararan mu.
To lokacin ya rige raba dai, mu bari sai sati mai Insha Allah.
Eh, lokaci sai sati mai zuwa malam. To masha Allah, to da mai malam zai karkare mana wannan shiri mai albarka?
To mu karkare da addu'a mana.
To masha Allah, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu.
Allah ka jibinci lamarin mu. Halin da ƙasa take ciki.
Lamarin ma'aurata musamman.
Gidajen aure Allah ka sanya salama a ciki.
Amin dan girman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka sa aminci a gidan aure, Allah ka sa yalwa a gidan aure.
Amin malam.
Allah ka sa fahimtar juna a gidajen aure.
Amin malam.
Allah ka sa maza su zama rahama ga matansu.
Amin.
Allah ka sa mata su zama jin kai ga mazansu.
Amin malam.
Eh, Allah kuma al'ummarmu da ƙasarmu Allah ka mata ɗauki, ka sauka mana da aminci da yalwa.
Amin.
Subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. اللهم يسر أمورنا كلها كلنا مؤيدا وناصرا وقم بنا رؤوف رحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah, Allah isaka Malam Lawan Adam Giginyu da alheri, sai Hajiya Aisha Aminu Ahali, Allah isaka muku da alheri yanda kuka zo wannan gida lafiya, Allah kuma ya mayar da ku gidajen ku lafiya. Sai wanda ta sada mu da ku Ruqayya Maida, sai ne kan kai na Ramatu Garba, sai a tara rana ita yau idan Allah ya kai mu inda za mu kawo muku wani sabon shirin na Ido Ba Mudu Ba. Duk waɗanda suka turo tambaya, insha Allah sati mai zuwa malam zai amsa. Muna godiya.
San dacewa dubu na salatin ka gurin.